Bincike, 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 bincike.
Ke ce uwar gidan Alhaji?
Ni ce.
Abin da ya sa na sa aka kirawo ki, ina so ne zan yi miki tambayoyi ba tare da na tilasta miki ko na matsa miki ba. Kin yadda za ki bani ansa ko kina da ja?
Na yadda zan baka amsa abin da na sani.
Zan yi amfani da wannan waya domin ɗaukan jawabanki. Kin tabbatar da za ki gaya min abin da kika sani tsakaninki da Allah?
In Allah ya yarda zan faɗa maka abin da na sani.
Idan na ɗauki jawabanki, za su iya kasancewa hujjoji a gare ni da zan iya gurfanar da ke a gaban kuliya. Shin kin shirya?
Na shirya.
To bismillah. Shin menene kika sani game da mutuwar Alhaji? Sunana Inspector Bashi Kaya.
Ni abin da na sani sa, umarni kawai na bata, na ce ta saka wa Alhaji magani a cikin furansa.
Dama kin saba sa mai magani ne a cikin fura?
Eh, saboda shi ba ma'abocin shan magani ba ne sa. A ranar sai na bata, na ce ta saka masa a cikin fura. Baya son shan magani, mukan yi haka ɗin domin ya sha. A ɓoye muke saka masa a abinci don ya ci. Shi ne na bata umarni na ce ta saka masa a cikin furar. Amma wallahi a ranar ma sa Alhaji bai dawo gida ba don ko furar bai sha ba ma sai zubar da ita aka yi.
Alhaji a wane ɗaki yake a wannan rana?
A ranar yana ɗakin amaryarsa ne.
Baya ɗakin ki amma kuma kike da ƙarfin gwiwar ba da umarni a yi mai wani abu.
Dama mukan yi haka saboda ba ma'abocin shan magani ba ne, mukan yi dabara mu saka masa a abinci ko a fura. Shi ne na bata umarni a ranar na ce ta saka masa a fura.
To kar ki manta fa, kamar yadda na yi miki bayani a baya, dukkan jawabanki suna kan wannan waya. Kuma tabbas su ne zan riƙe a matsayin hujjoji. Kin gamsu?
Na gamsu.
Babu damuwa. Idan ina da buƙatar neman ki zan ƙara neman ki.
To shi kenan. Na gode.
Bincike, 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 bincike. Kamar mace ce da cikin nan ba a san mene za ta haifar ba, ana zaton wuta a makera, ƙarshe sai a ganta masaka. Shari'a saɓanin hankali ke ba da abin da ba a yi zato ba. Bincike in yi an yi shi bai zama to haramun ba. Amma in yayi yawa na haifar da fitintinu. Malamai sun kace ma haramun ne in yayi yawa.
Hajiya Maryam, saboda samun sauƙi a aiki irin namu, ina so zan yi miki 'yan tambayoyi ba tare da na tilasta miki ko na matsa miki ba. Idan kin yadda, zan ɗauki jawabinki. Kin shirya?
Na shirya ranka ya daɗe.
Shin me kika sani ne game da Alhaji mai gidanki da uwar gidanki Hajiya game da mutuwar Alhaji?
Ranka ya daɗe, ban san komai a kai ba. Hajiya ce ta umarce ni da na zuba mai magani a cikin fura. A al'ada Alhaji baya shan magani a ciki, shi yasa a ranar ma na zuba mai maganin a cikin fura. Sai watsar da ita akai, bai kwana a gidan ba. Washe gari kawai sai kawo mana gawarsa a kai.
Ka ji abin da na sani kaɗai a kai.
Babu wani abu wanda kika tunano ko wani ƙarin bayani?
Babu abin da na sani.
Wannan shine abin da kika sani?
Shi kaɗai na sani, ranka ya daɗe.
Kuma idan aka tambaye ki a ko'ina za ki iya maimaita daidai abin da kika gaya mana a nan?
In Allah ya yarda, ranka ya daɗe, zan iya.
Saɓanin hakan zai iya kawo miki matsala. Duk kin amince?
Na sani.
Sannan zan ƙoƙari duk yadda bincike na aiki ya tafi, a duk lokacin da nake buƙatar ki zan kirawo ki in bincike ya buƙaci a neme ki.
In Allah ya yarda, ranka ya daɗe, zan iya.
Babu damuwa, kina iya tafiya.
To shi kenan, ranka ya daɗe, na gode. Sai an jima.
Wato ranka dai, kaga irin bayanan da muka fara samu da abubuwan da muka samu, bayanai da irin hulɗoɗin da Alhaji yake da mutane, gashi nan dai Allah ya sa dai mun ɗan fara a cikin abubuwa sosai dai.
Okay. No, ‘yan tifa kenan?
Yawwa, shi ne.
Kai. Gaskiya na ji daɗi.
Gaskiya ne, ranka dai.
Na ji daɗi sosai wallahi. To ai kaga irin abubuwan da dama ni ma nake nema kenan.
Haka ne.
Kuma gashi report ɗinka ya yi kyau sosai.
Gaskiya ne.
Kuma tabbas dama abin da ya burge ni irin yadda ka fitar min da headlines ɗin na abubuwan da zan bincika da file ɗina.
To ranka dai.
Na gode sosai.
To ranka dai.
Thank you very much.
Na gode sir.
Na ji daɗi sosai.
Na gode sosai sir.
Na gode matuƙa gaya.
Na gode sir. Yawa. Na gode sir.
Thank you very much.
To a huta.
Shikenan.
A huta.
Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sa, wannan ita ce 'yar gidan marigayi Alhaji.
Yawwa. Ke zauna ko sannu? Kai, thank you Salamatu.
To, na gode sa.
Thank you very much.
Na gode.
And excellent.
Thank you, sir.
Yes. Sannu ko? Sanninki. Ya muka ji da haƙuri?
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙan Alhaji.
Amin ya Allah.
Watan kin san yanayi na aikin police ko? Ba dan ana zargin ki ba. Wannan binciken shine abubuwan da za su kawo dalilai da za su tabbatar mana da cewa shin Alhaji kashe shi aka yi ko mutuwa ya yi min indillahi. Kin gane abin da nake nufi? So shi yasa dama na ce a kirawo ki domin in miki 'yan tambayoyi kaɗan wanda za su bani ƙarfin gwiwa domin in taimaka miki. Wace alaƙa kuka yi da mahaifinki daga wannan alaƙar shi kenan ba ki ƙara samun shi a raye ba?
Alaƙata ta ƙarshe tsakanina da mahaifina, ina cikin ɗaki sai ya kirawo ni, sai ya ce in je in kira mai Ya'u direba. Na je na kirawo shi, na san da ina kirawo Ya'u, amma ban sani ba ya zo ko bai zo ba. Sai na koma ciki nake ce mai ya ce yana zuwa. Sai ya ce min to shi kenan tun da yana zuwa in je. Sai na wuce na tafi falo. Kalmar da ta shiga tsakanina da mahaifina kenan.
Kin san Manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana akan cewa babu wani gata ga mamaci sai idan ya mutu ya bar ɗa ko ‘ya wadda za ta riƙa yi mishi addu'a, sadaqatu jariya. Kada ki kuskura ki kauce ga wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kin rasa mahaifinki, amma ki zama mai bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yi wa mahaifinki addu'a, domin ke ma in kin haifa, insha Allah in kin tafi, ‘ya'yanki za su tuna da ke su miki. Kin ji ko? Bincike kuma za mu ci gaba da yi, in Allah ya yarda za mu nemo musabbabin abin da ya kashe mahaifinki. Za kuma mu bi kadi, mu bi yadda shari'a ta tsara, mu yi ƙoƙari kuma mu gurfanar da wanda duk ake tuhuma ga kotu domin a yanke mai hukuncin da shari'a ta dace da shi. Idan kuma daga Allah ne, falillahi alhamdu, wannan umarni da shawara da na baki ita za ki ƙoƙari ki dage ki a kai, kin ji ko?
Insha Allah.
Salamatu!
Yes, sir.
Zo ki je da ita da Allah. Ki Dan lallaɓa ta ki bata haƙuri, kin ji ko?
Insha Allah.
Mutuwa tana kan kowa.
Ki haƙuri, tashi mu je.
Yawwa, ɗan riƙe ta.
Haƙuri zaki.
Ɗan tallafe ta ki rungume ta.
Wanda ke taimako na mutane, Alhaji bawan Allah, sun kashe shi wai ya zubilla. Bango mai taimako na mutane, to wane ya yi kisan ne, mai gadi ko uwar gida, amarya ko ‘ya'yansa, direba ko limami,